Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Asirin wani mai neman taimako da ke ƙaryar yana aman jini ya tonu bayan da ɗansa da ke raka shi masallaci neman taimako ya ce ya gaji da wannan harƙalla. Zancen ɓatan bindigogi sama da 170,000 daga hannun 'yan sandan Najeriya na ci gaba da jawo cece kuce a faɗin ƙasar. Likitoci na jan hankalin iyaye da su kula don gano alamar kansar yara daga 'ya'yansu wacce aka gano tana yawan kama yara, har ma sun lasabto wasu alamomi na gano cutar tun kafin ta kai gargara. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Masana da dama na ci gaba da yin martani dangane da batun batan bindigogi daga rundunar 'yan sandan ƙasar nan. Da fara dai ofishin Odita Janar ne ya fitar da alƙaliman cewa daga shekarar 2018 bindigogi 178,459 ne suka yi batan dabo daga rundunar 'yan sandan ƙasar nan. Daga cikinsu ma akwai bindigogi ƙirar AK-47 guda 88,000 da guda 78. Jin wannan bayanin bincike ne ma ya sa majalisar dattijai ta gayyaci babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan domin ya mata bayanin dalilan wannan batan daban bindigogi. Har ma sanatocin suka bayyana matuƙar damuwa bisa yadda za a ce bindigogi a hannun 'yan sanda amma sun ɓata ɓat halan ya halaku babu bayaninsu. Babban abin takaici shine wai shin ina waɗannan bindigogi suka shiga, kuma wani ƙoƙari rundunar 'yan sandan ƙasar nan ke ɗauka domin dawo da waɗannan bindigogi. Barista Audu Bulama Bukarti, lauya ne mai binciken kwakwafi kan harkokin tsaro, ya bayyana damuwa da ɓacin rai kan wannan ɓatan dabo da bindigogin suka yi.
Babu yadda za a yi a ce akwai bindiga mai suna bindiga har a ce 178,000 tana cikin al'ummarmu, a ce wannan al'umma za ta zauna lafiya. Abin tambaya shine bindigogin nan suna ina? Kowa ya san cewa bindigogin nan suna nan a hannun 'yan Boko Haram da 'yan bandits, ba kuma magana ba ce ta 'yan adawa. Magana ce wanda odita ne, babban mai binciken kuɗaɗe da kadarorin gwamnati na ƙasa, rahotonsu ne ya gano cewa bindigogin nan 178,000 sun yi ɓatar dabo. Kamata ya yi shugaban ƙasa ya bar duk wani abu da yake yi, ministan tsaro da ministan 'yan sanda, kai da dukkan ministoci su bar duk abin da suke, ya zama sun mai da hankali ne wajen gano waɗannan bindigogi.
Nan gaba AIG Suleiman, wanda babban sifetan ƙasar nan ya wakilta domin yi wa majalisa cikakken bayani, zai ƙara koma majalisar don yin bayani kan waɗannan makamai. Shin me kuke tsammani daga gare shi? Ma ji magani wai an binne tsohuwa da rai. To daga batun batan bindigogin kuma bari mu ɗauko batun wani almajirin ƙarya wanda ke zuwa masallatai yana neman taimakon cewar yana da wani mugun ciwo a cikinsa da ya masa ƙabe-ƙabe, har ma yake sa shi aman jini. Wannan mutum dai ya jima yana wannan salon harƙalla tare da ɗansa da ke yi masa rakiya, wanda shekarunsa ba su wuce 12 ba. Na san mai sauraro zai iya yin tambaya, shin ta yaya aka gano ballin wannan mutum? To dai ɗan nasa ne ya tona masa asiri bayan da ya gaji da wannan muguwar sana'a. Yaron ya bayyana cewar mahaifin nasa yakan azabtar da su idan suka ƙi raka shi wannan bara marar dalili. Dangane da aman jinin da yake yi kuwa, yaron ya ce ai aika su yake yi su nemo masa jinin kaza. Don haka yake ɓoye jinin kazar yana zubawa a bakinsa sai ya faki idon mutane ya ringa tofar da shi a zuwan cewa aman jini yake yi. Ga ma ƙarin haske daga bakin wannan yaro lokacin da wasu mutane daga masallacin Juma'a na gidan Hajiya Mariya da ke Ɗorayi suka gabatar da yaron a gaban Hisba.
Kullum sai a dinga zuwa masallatai bara da gidaje. Kullum sai ya samu abun nan jinin kaza yana tafiya da shi yana kurɓa a bakin sa, ya je masallaci sai yana uwa yana amai don ya samu. Shine ranar na ce ni ba zan je ba. Shine yake jan haushi na daman tun can haka yake mana da inda yayana ya dinga dukan mu ya samu cikin ɗaki ya kulle mu kusan wata ba mu fito a ƙofar gida. Kuma akan wata ƙanwar mu Salma da mun mata wani abun sai samu reza ya yanka mana hannu ya sa mana gishiri da barkono. Umman ba ta nan sun rabu tun ina ɗan ƙararrami.
Alhaji Nura Kantin Kwari shine miƙa yaron ga hukumar ta Hisba, ya bayyana yadda suka ga wannan yaro.
Yaron mun same shi a cikin azumi yana cikin wani hali na nuna damuwar shi baya tare da mahaifinsa. To a ƙarshe dai muka dinga bibiya, sai muka samu kes ɗin mahaifinsa tun daga kan mai unguwa da sauran mutanen unguwanni da shauransu. To a ƙarshe mu ma muka sa hannunmu a ciki, muka nemo uban yaron, ya zo ya same mu a masallaci a cikin azumi last year kenan. Yaro ya koma makaranta, ya koma makarantar da mu a shekara ɗayan nan da za mu ce kusan su uku dai muka zauna da uban. Abin ya ci tura, yaron da ya ƙara dawowa a yanzu shine muka taho da yaron nan a samu sakamako daga nan.
Ire-iren waɗannan mutane su ne waɗanda ke kashe zuciyoyinsu wajen yin ƙarya don neman taimako, kuma su ne suke kashewa masu taimakon jiki, ganin cewar kayi abin da za ka kashe wa mutum zuciya, ashe ƙarya kake gallawa. Da yawan lokuta mutane na son taimako, amma sukan yi tunanin damfara su za a yi. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. To a nan kuma likitoci ne ke jan hankalin mutane da su tsaya tsayin daka domin kulawa da lafiyar 'ya'yansu, tare kuma da sanya idanu don gano alamomin cutuka da wuri. Asabar da ta gabata ne dai aka yi bikin ranar kansar yara ta duniya. A gobe Talata kuma ƙwararru a fannin lafiya za su yi gangami akan cutar. Cuta ce dai da ke sauran lahanta yara ko ma ta halaka su ɗungurungum. Likitoci sun ce a yanzu an fi ganin kansar idanu a gun yara, shine ma dalilin da ya sa ake ta jan hankalin iyaye da su kula da 'ya'yansu domin gano cutar da wuri yana iya bayar da damar shawo kanta kafin ta yi barna. Dr. Hassan Sadiq ƙwararren likita ne a asibitin koyarwa na Malami Kano ya bayyana alamomin gane cutar kansar idanu da cewar idan aka ga yaro da idanu wuri kilili ko kuma ƙwayar idanunsa na yin ƙyalli cikin duhu irin na kyanwa, to a garzaya a miƙa shi asibiti.
To abin da iyaye za su kula da sun ga yaro yana da wurkilili ko kuma wani haske haka yana fita da idansa da daddare, especially in ya shiga duhu. Haske haka wanda muke kira cat eye reflex, to lalle lalle a garzaya su asibiti, ko kuma in idan yaro ya fiye yawan yin ja ko kuma yana tuntuɓe wanda yake nuna alamun cewa baya gani, to lalle lalle ya kamata a zo asibiti. Wato iyaye ba sa kula da wannan, sai dai za su ga idan haka ya fara kumbura, sai su ga ɗaya ya fi ɗaya. To inda suka ga wannan alamu, ya kamata lalle lalle su zo asibiti don a duba a tabbatar da wannan abin da yake faruwa a idan.
Pharmacist Hauwa Suleiman ƙwararriyar mai haɗa magunguna ce a asibitin koyarwa na Malami Kano. Ta yi ƙarin haske tare da jan hankalin iyaye musamman ma dai mata kan kulawa domin gano wannan cuta.
Abin da nake so da iyaye shine su sa wa 'ya'yansu kula sosai, su riƙa kula da su, musamman in kansan idan ce ko ma a jiki ne dai, in dai suka ga wani abnormalities, wani growing cells ne nan da nan yana fitowa ko a idan ne ko a jiki, su sauri su je asibiti saboda likitoci su tantance musu. Abin da yasa kuwa saboda magungunan kansan nan suna da tsada. Na farko farkon su ne ma mu 'yan Najeriya muke iya affording. Na biyun ma kwata-kwata gaskiya sai wanda yake da hali shine yake iya affording, saboda allura ɗaya za ta iya zama 600,000. To amma idan muka yi reporting a asibitin da wuri, nan da nan zaka ga watakila ma ba za a yi amfani da wa'annan magungunan ba. So lalle lalle iyaye su tabbatar suna kula da 'ya'yansu.
Masana a fannin lafiya na bayyana cewar cin abinci mai gina jiki dangin su kifi da kaza da kwai da kabeji suna taimakawa wajen daƙile cutar wata a yanzu ma an gano ta fi kama talakawa da mutanen karkara. To banda abinku, wa ya ga kaza? Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga babbar kotun shari'ar musulunci ta kasuwa da ke zaman ta Shahuci kuwa, kotun ta yi umarni da aikewa su Abdullahi Abbas sammaci ta hanyar manhajar WhatsApp bayan da suka karɓar sammacin kotu da aka aike musu bisa ƙararsu da aka yi suna cin zarafin gwamna. Ga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma da ƙarin bayani har ma da wasu labaran daga kotu.
Tun da fara dai wasu daga cikin hadiman gwamnatin Kano, wato Amir Abdullahi da Isaac Abdul, su ne suka garzaya babbar kotun shari'a musulunci ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, suka ƙara shugaban jami'ar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas da kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar birni wato Faiza Alfindiki. Kuma a baya kotu ta umarci a aike masa da sammaci. Amma a zaman kotun na yau, lauyan masu ƙara Barista Shazali Muhammad ya shaida kotu cewar waɗanda suka ƙara ba su bayyana a gaban kotu ba. Kotu kuma ta waye ɗan aike, ɗan aike kuma ya ce bai same su ba. Hakan ya sa lauyan ya roƙi kotu ta aike musu da sammaci ta hanyar WhatsApp da kuma kafafen yaɗa labarai na rediyo da kuma jaridu, ta kuma sanya ranar 24 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotu, Filin Inda Ranka ya zanta da lauyan masu ƙara Barista Shazali Muhammad, inda ya ƙarin bayani dangane da wannan ƙara da suka yi.
Muna ƙara akan ɓatanci da ake yi wa mai girma gwamna, su waɗanda nake wakilta, wato masu ƙorafi kenan, kasancewar waɗannan kalamai na ɓatanci sun yi muni kuma za su iya kawo tunzuri ga ainihin al'ummar jihar Kano a masoya gwamna. Don haka sai muka ga cewa kamar yadda doka ta ba da dama, duk wanda ainihin ya fahimci cewa za a iya samun rashin kwanciyar hankali ko zaman lafiya, to yana da hurumi ya zo kotu kai tsaye.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Musa Ƙaraye, kotun ta umarci babban bankin ƙasa wato CBN da kuma hukumar rabon tattalin arzikin ƙasa su baiwa ƙananan hukumomin jihar Kano guda 44 kuɗinsu na wata-wata bisa tanadin doka. Mai shari'a ya ce masu ƙara sun gabatar da kotu ga masassan bayanansu na neman a ba su kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan ƙungiyar ƙananan hukumomin Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci, inda ya ƙarin bayani dangane da yadda shari'a ta kasance.
Kotu ta yi cikakken nazari yau, ta ba da ƙwarya-ƙwaryar hukunci wancan karan, to amma yanzu yau kotun ta yi hukunci na ƙarshe wanda ta amsa dukkanin roƙo na cewa ta hana kada ko kusa ko kaɗan Central Bank da Physical Revenue Allocation da kuma sauran bankuna duka da muka shigar kada ko da wasa su jinkirta kuma su hana kaso na ƙananan hukumomin Kano State, wanda mu a fahimtar mu wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
To an gaishe ka baka noma. Su kuwa wasu makota sun yi ƙaran makotansu ne bayan da suka ce zakaransu yana yawan damunsu da cara. Wakiliyarmu Azima Sani Haruna tana da cikakken bayani.
Ƙorafin da suka yi ya haɗar da rashin bacci saboda ƙaran da zakaran ke yi, kamar yadda mai gabatar da ƙara ya ambata, wanda ya gayyaci masu zakaran zuwa kotu a watan Janairun shekarar 2025. Masu wannan zakaran mai shekaru 5 a koyaushe suna musanta waɗannan iƙirarin, inda suka kafe a kan cewa zakaran yana da tsarin sarrafa kansa wanda ya tsara yin cara daga ƙarfe 8:30 na safe a lokacin hunturu. Zakaran yakan yi cara kamar sau 15 a cikin minti 15 da safe, sannan sai ya ƙara yin cara da daddare. A gefe guda, wacce ta shigar da ƙarar ta kafe a kan cewa carar da zakaran ke yi yana hana ta jin daɗi da yin barci mai kyau, kuma suna son yanayin ya canza. A gefe guda, masu zakaran sun yi iƙirarin cewa suna zaune a cikin yankin da ya kasance yankunan karkara, yayin da maƙwabcinsu ya yi imanin cewa gundumar Bosiso ba ta kasance a cikin karkarar ba.
To a nan kuma makarantar haddar Alkur'ani mai girma ta Sheikh Muhammad Rabi da ke ƙarƙashin ma'asasatu Sheikh Muhammad Rabiu da ke gidan Khalifa Isiyaka Rabiu a Goron Dutse ta karɓi kiran iyayen yara don ƙara buɗe aji na musamman na daurar haddar Alkur'ani a lokacin azumin watan Ramadana. Don yara masu hutun boko na wata guda. Yara za su haddace wani ɓangare na cikin Alkur'ani da kuma masu son gyaran hadda. Ana yin karatun ne Litinin zuwa Alhamis ƙarfe 9 na safe zuwa 2 na rana. Fom kuma kyauta ne. Don ƙarin bayani sai a garzaya makarantar da ke jikin masallacin Khalifa Isiyaka Rabi da ke Goron Dutse ko a kira lambar waya 07037737736. Don ƙarin bayani za a fara karatu Litinin 3 ga watan gobe. Kafin mai sallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Lawan Ibrahim, wanda takardarsa ta fito daga asibitin koyarwa na Malami Kano. Ana neman naira 300,000 domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta asibitin Makka mallakar Zainab Ibrahim, wacce ita kuma hukuntan asibitin ke neman naira 120,000 domin yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali. Sai kuma wata baiwar Allah mai suna Zainab Sunusi, wacce mahukuntan asibitin kashi na Dala za su yi mata aiki. Ake neman kuɗi naira 115,000 domin wannan aikin. Ta ce ba ta da hali. Haka zalika ga takardar neman taimako ta wani kankanin yaro Musa Mansur da aka haife shi da katon kai. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malamin Kano suka ce za a sace kan, amma sai an biya naira 300,000 kuɗin wannan aiki da kuma magani. Dangin suka ce ba su da hali, da haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwar wannan yaro, da fatan bayan Allah za ku taimaka.
Ƙungiyar Hasken Al'umma Foundation tana sanar da iyayen marayu da suke karɓar kayan sallah cewar su zo unguwar Dala wajen Naziru Mai Shayi domin sabanta fom na karɓar kayan sallar. Ana so su zo da tsohon fom da lamba, sannan kuma a zo da ƙaramin fasfot guda ɗaya.
Za a fara aikin tantancewar ne a ranakun Asabar 22 ga watan biyu na shekarar 2025 da kuma Lahadi 23 ga watan biyu 2025 da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sai kuma ranakun Litinin 25 ga watan biyu 2025 da kuma Talata 26 ga watan biyu 2025 da misalin ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Ba za a ba da kaya ba sai mai sabon fom. Sanarwa daga shugabancin ƙungiya.
Duka duka kuma a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi, sai kuma Zainab Aminu Bakori da Samira Sa'ad Zakire da ta jagoranci shirin. Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.